A wannan lokaci idan matanka da mijin, tsakanin mata da miji suka riƙi gaskiya da amana, wallahi za su zauna lafiya. Amma muddin dan maki ƙarya, za ki min ƙarya, muka yarda da juna, kowa na ma kowa ƙarya, an samu matsala. Amma mata in kika tsaya akan gaskiya, kina gaya ma mijinki gaskiya, ba kya masa ƙarya, miji yana gaya ma matansa gaskiya, baya mata ƙarya, wallahi tallahi idan ta yadda da gaskiyarsa, ina fata masu kallon mu da sauraro na suna fahimta na. Idan mata da miji suka ɗaura kansu akan gaskiya, to za su yi rayuwa cikin maslaha, za su yi rayuwa cikin aminci. To Maulana Shehu Nasiru, rayuwar da suka yi da Shehu Abdulƙadir, wallahi ba rayuwa ce ta ƙarya ba, ba rayuwa ce ta yaudara ba, rayuwa ce ta gaskiya wadda Shehu Abdulƙadir, Shehu Nasiru ya yi rayuwa da Shehu Abdulƙadir tsawon lokaci suna tare, har Shehu Nasiru, Shehu Abdulƙadir ya zo ya yi wafati. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu bai rabu da ‘'ya'yan Maulana Shehu Abdulƙadir ba, yana ci gaba da hidimta ma zuri'an Shehu Abdulƙadir, yana ci gaba da hidimta ma zuri'an Shehu Abdulƙadir, Maulana Shehu Nasiru kenan. Har Shehu radiyallahu ta'ala anhu, khalifa na farko na Shehu Abdulƙadir, sai da ya samu shekara 41 ko da 2 yana khalifanci a rayuwarsa, har kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, har kuma Khalifa Man Sani ya zo ya hau khalifanci. Har a cikin halifancin Khalifa Man Sani sai da Maulana Shehu Nasiru ya shekara 3 ko 4 zuwa 5 kafin Allah ya ɗauki rayuwar Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu yanzu yana da shekara 1 da ɗan watanni 2 zuwa 3 da wafati. Da fatan abin da muka ji Allah ya ba mu sa'ansa, abin da muka yi kure a cikin bayanan da muka yi, to Allah ya yafe mana, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu a ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya tabbatar da mu a cikin ɗariƙar, a cikin failar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwa, a wannan taƙaitaccen tarihi na Shehu Abdulƙadir da kuma waliyan Allah da suka shigo cikin wannan topic, muke fatan Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa rayuwarmu babu wahala a cikinta. Na wani sahabin Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, cikin sahabban Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, yana da wani sahabi, a cikin addu'o'in da yake yi ma rayuwarsa, ko in an ce ya yi addu'a, sai ya ce, "Ya Allah, Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu." Shi wannan sahabi na Maulana Shehu Nasiru ana ce masa Malam Muhammadu Salihu. Yana addu'a yakan ce, "Allah ka sa rayuwarmu babu wahala, kar mu wahala kar mu wahalar, kada mu wahala kar mu wahalar," a cikin addu'o'in shi. Kuma wannan addu'a da yake yi, Allah ya amsa masa wannan addu'a nasa, bai wahala ba kuma bai wahalar ba. Ma'anan wahala, ka zo ka wahala kafin Allah ya ɗauki rayuwanka, kai ta ciwo a rasa gane kan ciwon, ko kuma har ta kai ma lokacin da za a ɗaga a ije, sai an ɗaga sai an ije, ai ka ga ka wahala kuma ka wahalar. Don idan ba ka da ‘ya'ya masu kula da iyaye, to ƙarshe fa mutum yakan gwammace ne da gara ma Allah ya ɗauke shi ya huta. To shi bai irin wannan addu'a ba, sai ya ce, "Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu kar mu wahala kar mu wahalar."